Wayayyen musulmi shine musulmin da ya gina rayuwarsa akan maslaha guda biyu: maslahar addini da maslahar rayuwa. Ba wayayye bane a musulunci, kuma ba wayayyen musulmi bane wanda ya gina rayuwarsa akan ɗaya ya bar ɗayan, ballantana wanda bai gina rayuwarsa akan ko guda ba. Wayayyen musulmi shine wanda ya gina rayuwarsa akan addini. Addini shine abin da ya kawo shi duniya, kuma shine abin da zai ɗauka daga duniya ya fita da shi. Da lokacin da yake zamanin kafin ya shigo duniya, an ce za a shigo da shi, amma za a shigo da shi on the condition that addini ne zai kawo shi. Don haka kaga ya fara wayewarsa tun kafin ya shigo duniya. A waye ya zo, baya buƙatar ka koya masa wayewa, dama ya san me ya zo yi. Sannan ya san idan an gama ma, in an tafi, wannan addini shine abin da za a je a yi a can. Dan uwana, idan mutum ya mutu, akwai ta harkar duniya da take amfani bayan an mutu? A cikin CV nka akwai abin da ake ɗaukawa daga ciki na nan duniya a tafi da shi kabari, ka je ka nuna ka ce kai ne wane, kai ne wane? Ko guda ɗaya daga cikin abin da yake CV nka ba ko ɗaya cikin abin da zai je lahira. Abin da zai je lahira shine man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Haka ne? Wane ne ubangijinka? Wane ne annabinka? Menene addininka? Kuma ya ake addini? Wannan shine abin da zai je lahira. Kafin ka zo duniya kuma, alastu bi rabbikum. Kaga ya nuna cewa asalin wayayyen musulmi shine ya san ina ya fito, kuma ya san ina zai je, kuma me ya zo yi, kuma ina zai je, kuma me za a yi a can.